Alal hakika yau ina cikin farin ciki saboda chairman elected ya zo ya kawo min ziyara har cikin kasuwa, da kanshi ya zo ya kawo min. Wannan shi ke nuna cewa chairman zai yi muna adalci. Daman muna fata kuma mun san shi mutum ne mai adalci. Wannan kasuwa ita ce babbar kasuwa ta 'yan waya wa'inda jihar Zamfara ita ake kallo. To kuma ya yi dibo da haka nan, kuma mu ne na farko da ya fara kawo ma. Wannan shi ya nuna cewa su ciyaman zai muna adalci kamar yadda muke hasashe. Ubangiji Allah shi mashi jagoranci. Muna murna da wannan kujera da Allah ya bashi. Ubangiji Allah ya mashi jagoranci, Allah ya haɗa kanmu, Allah ba mu kawo ikon kawo ci gaba kamar yadda muka so. Mu mun zo ne dan al'umma, mu ba ran kanmu ba, kuma shi ma na sani ya zo ne dan al'umma. Za mu yi unhwani da shawarwari da kuma duk inda shawara ta kama, ko shi ya ban ko ni in bashi, domin mu ga mun ciyar da jihar Zamfara baki ɗaya gaba insha Allah.
To muna godiya.
To masha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da tattaunawa tare da masoya, kuma kamar yadda kuke gani sananne ne dai a wannan kasuwa, tunda ya daɗe yana gudanar da wannan shugabanci. Ranka daɗe, muna ma barka da su.
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun ji daɗi da wannan ziyara mai gidanmu ya kawo muna, state chairman namu na jihar Zamfara da ya taho ya kawo mana wannan ziyara ta ba da sa a wannan kasuwa. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa zumuncin mu da mu da su, da kuma yadda suke muna adalci, Allah ya sa su ƙara ci gaba da muna adalci. Muna godiya, mun gode mu.
Ya ka ji a lokacin da aka ayyana shi a matsayin zababben chairman?
Alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na san halaye ne kuma na san irin ɗabi'u ne kyakkyawa masu kyau. Kuma muna godiya, abun farin cikin mu ne a ce ya riƙe wannan shugabanci kuma ya daidaita ta ga irin matakan da ita wannan ƙungiyar take ciki. To shine abun farin ciki akan wannan. Duk yadda kake ganin kana damuwa, ya ga isko mallam ya mu samu, to zai saukar da kai da bisa duk damuwar da ake akan ta, kuma zai aza ka shawarwari masu kyau. In ma an yi ma abu wanda bai kamata ba, zai ƙoƙari ya aza ka ga abun da ya kamata. To yana daga cikin abun da muke farin ciki akai ne, kuma muke girmama shi da duk abun da ya ce a bashi a wannan ƙungiyar. To kowa yana shakku ne kuma yana tsoron ya ƙi jin magana ta yi. Alhamdulillah, muna godiya akan wannan, kuma iri ne yana da kyau game da shugabancin 'yan waya, ya iya ma'amala da kowa da kowa. Muna godiya, mun gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya.